Yan uwa musulmi bayan Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Ina so in yi amfani da wannan dama ne domin isar da saƙon ta'aziyya da kuma nasiha. Da farko, inna lillahi ma akhaza wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. Akwai sako mai muhimmanci wanda ya kamata yan uwa musulmi ya kasance suna da wayewa a kansa, shine hukunci na bisa na mamaci a gida bayan ya rasu. Da farko, muna mika saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalan wanda Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa. Allah madaukakin sarki ya fi masa kurakuransa. Sannan kuma al'amuransa na gari Allah ya karɓa, kurakurai Allah ya yafi. Tsokacin da nake so in yi bayani ne da nasiha da sako nake so ya kai ma iyalan mamaci, musamman waɗanda suke da alaka da shi ta fuskan jini, shine akan batu na biso a gida. Abin da ya tabbata sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzo Allah lokacin da yake raye, mujahidun idan suka tafi wajen yaƙi suka je Allah ya karɓi rayuwarsu a can, wanda aka ebo gawansu yakan zo ne bisna su a baki, ba gida yake tafiya ya je bisna su ba. Wannan dalilin ya saka shari'ar musulunci idan mutum ya ba da wasiya na idan ya rasu a bisna shi a gida, wannan wasiyar tashi ba a zartar da ita. Kamar yadda aka tambayi Sheikh Ali bin Baz, an tambaye shi a daidai kan wannan bagire akan cewa me hukuncin mutum ya yi wasiya akan cewa idan ya mutu a bisna shi a gida. Sheikh Ali bin Baz da sauran malamai na musulunci suka ce la law sharata dhalika fa huwa shartun batilun. Suka ce inda mutum zai ba da wasiya in ya mutu a bisna shi a gidansa ko a ɗakinsa, a matsayinsa na shi gwamna ne ko shugaban ƙasa ne ko tsohon shugaban ƙasa, to wannan sharaɗi ne take batila. Wa yudfanu fi maqabiril muslimin, da a ɗauke shi ne a kai shi makabatan musulmi, wala yudfanu fi baitihi, ba za a bisna shi a gidansa ba. Sai aka tambaya suka ce musu, to kalu suka ce limaza dufina Abubakar wa Umar fi baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam? Aka ce to me yasa aka bisna Abubakar da Umar a cikin ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Amsan da suka bayar shine suka ce li'annahum ashabun khawas, domin su sahabban Annabi Muhammad abokai ne keɓantattu wanda Allah ya keɓance su. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz. Wannan dalilin ya saka aka bi nasu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dufina ma'ahu alaihi salatu wassalam, saboda haka aka bi nasu tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fasarat hujratuhu maqbaratan lil jami'i salasa, saboda haka sai aka wayi gari ɗakin manzon Allah sai ya koma makabarta ne na wayannan mutum uku. In ka cire manzon Allah kenan, Abubakar, Umar, Usman, dukkaninsu suna kwance a wajen. Sai zamo maqbaratun khassa, makabarta ce keɓancacciya nasu. Li illatin lahuma, saboda wani abu. Sai aka yi tambaya aka ce to menene illan da ya jawo haka? Sai shi la'annahuma sahibahu al-khassani radiyallahu anhuma, domin wa'annan sahabban keɓantattu ne wa'anda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance su. Manzo Allah ko cikin maganganunsa zai kasance yana faɗa yakan ce na kasance tare da ni da Abubakar da Umar da Usman mun kasance a waje kaza. To wannan ya gwada cewa kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan an bisa nasu a tare, wannan ba wani abu ba ne. Amma kaifa manzo Allah ya ce fa alaikum bi sunnati, kana cikin wa sunnatul khulafa'ir rashidin, kana cikin khulafa'ur rashidun ne? Baka ciki. Saboda haka su khulafa ne, dan an bisa nasu tare da manzo Allah bai zama maka jumla mutarida ka rubuta sai a bisna ka a ɗakin ka ba kai ma. A'a, ko ka rubuta ba za a aiki da shi ba, za a duba aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sannan wannan abin ya zama fa yakunu khassan bihi ma, ya keɓance su ne su saboda ijtihadan ne min sahaba, ijtihadi ne na aikin sahabbai wanda suka gabata. So saboda haka abin da yafi zama daidai shine mutum a kai shi makabarta. Muna fatan wannan nasihan ya kai wa iyalan wanda ya rasu akan cewa ya kamata su tattara su ajiye wasiyan da yayi a gefe na maganan a bisa shi a gida, su ɗauke shi su kai shi makabarta. Wannan shine abin da ya dace da karantarwar manzon Allah. Batu Akan sauran malamai da suka yi ishara akan wannan. Dalili kan iya sa a bisna mutum a gida, amma sai ya zama dalili ne mai ƙarfi wanda ake ganin za a iya sace gawansa ko za a iya zuwa a je a ebi gawan a yi wani fat-fat da shi ko wani abu makamancin haka. Wannan ababin darura na iya sawa a yi haka, amma idan ba haka ba, ku kai shi makabatta. Wannan shine abin da ya dace. A fatawa mu'asira, an musu tambaya kan hukuncin biso a gida, sai suka ce fa inna dafnal amwati fil buyuti mas'ala fiha khilaf bainal ulama. Suka ce bisna mutum wato ainihin a gida mas'ala ce wacce wasu malamai sun yi saɓani akan ta. To amma za mu duba aikin manzon Allah yake. Fa minhum man qala bil karahati, daga cikin malamai akwai wanda ya ishara akan an kyamace haka. Wa minhum man qala bil jawaz, akwai wanda yake ganin halacci, su suka fi karanci. Ma'a afdaliyati dafni, sai dai sun ganin abin da yafi falala shine a bisa na mutum fil maqabir, a kai shi makabarta. Wanda suke ganin an kyamaci ka je ka bisina mamaci a cikin gida, akwai mazhaban Hanafiya, Kamaluddin ibn Hammam, Kamal ibn Hammam kenan, a ce ya faɗa cikin Fathul Qadir, yake cewa wala yudfanu sagir wala kabir bil baiti. Yace ba amince a shari'ar musulunci wato ainihin a bisina yaro ko ƙarami a cikin gida ba, alladhi kana fihi, wanda yake rayuwa a cikin gidan ba, ko wani wasiya da ya bayar ba. Fa inna dhalika khasun bil anbiya, ya ce domin hakan ya keɓanta ne da annabawa kawai. Bal yanqul ila maqabiril muslimin. Abin da ya kamata shine duk shehun shehunantaka, duk shehun sa matsayin sa na shehu, duk malantan malami, duk yadda ya kai a matsayin sa na shehu ko na gausu, to idan ya mutu a ɗauke shi a kai shi makabarta, ba shi halatta a bisna shi a gida. Don haka yakan zamo zari'a da wasila na fara shirka da bautan wannan kabari din. Wannan kenan. So saboda haka bai halatta ba a mazhaban Hanafiya. Wanda suke ganin idan ana ganin akwai wani barna za a iya bisna shi a gida, shine waɗanda suke ganin cewa wa amma man qala bi annahu jaizun, wanda suke ganin halacci, lakin dafanahu fil maqabir muslimina afdal. Suna ganin idan an samu barna ko ana ganin za a iya zuwa a je a tone shi, to a bisne shi a gida, suke ganin wannan. Amma suka ce duk da haka bisna shi a makabarta shi yafi falala. Sune akwai Hanafiya da Malikiya. Hanafiya da Malikiya, Imam Nawawi ya kawo cikin Al-Majmu' nashi, ya ce yajuzu dafnu fil baiti wa fil maqbara. Yace ana iya bisna mutum a makabarta, ana iya bisna shi a gida in ana tunanin akwai barna. Wal maqbaratu afdalu bil ittifaq. Yace amma bisnawa a makabarta shi yafi falala da ittifaqin malamai gaba ɗaya. Kuma saboda hakan shi yafi dacewa da aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ya kamata shine ku tattara mamacin ku, ku kai shi makabarta a Katsina ku bisna shi. Ba shi halatta ku bisna shi a gida, ba shi halatta ku bisna shi a gida, ku kai shi makabarta ku bisna shi. Wannan shine abin da ya kamata. Imam akwai dai wasu daga cikin malamai na wato ainihin na Shafi'iyya sun kawo ishara, da na Malikiya sun kawo ishara, wanda wato ainihin Imam al-Azra'i ya kawo a cikin Mughnil Muhtaj, da yake cewa illa an tadwa ilaihi al-haja aw maslaha, akan bisna mutun ne a gidansa ko kuma a anguwansu ko a wani waje keɓancacce idan ya zamana akwai buƙatan hakan ko wata maslaha da ake gani wata barna za ta iya zuwa. Ala anna al-mashhura annahu khilafu al-aula, sai dai ya kamata ku sani wannan ya saba wa daidai. La makruh, kuma wannan makaruhi ne. Duk da shi yana ganin cewa ko da bai zama makaruhi ba ma ya saba wa daidai. Dasuki, Imamu Dasuki a cikin Hashiya ala sharhil kabir yana faɗa ce fa yajuzu dafnu fi dari kama qala al-Muwaq wa in kana al-afdal bi maqabir al-muslimin. Yace abin da yafi zama daidai shine a ɗauki mutum a kai shi makabarta a je a bisina shi, ba wai wato ainihin duk da cewa idan akwai buƙata to ana iya bisina shi a gida, amma ka sani abin da yafi zama daidai shine mene? Ku je makabarta ku bisina shi. Ibnu Qudama yayi magana ya ce waddafnu fi maqabiril muslimina a'jabu, bisina musulmi a makabartan musulmai shi yafi burgewa, shi yafi zama daidai a bashi da ƴan uwansa musulmi. Ila Abi Abdullah, zuwa ga Abu Abdullah shine Ahmad bin Hanbal kenan, min ad-dafni fil buyuti, akan ku zo ku bisina shi a gida. Saboda haka ya ƴan uwa, ya kamata mu ji tsoron Allah.
Suka sake cewa, suka ce idan mutum ya ce ai an bisa na manzon Allah a gidansa, to sai mu ce maka innama fa'ala sahaba dhalika liqauli Abi Bakr. Sahabbai sun wato ainihin bisna manzon Allah ne a gidansa saboda me? Saboda faɗin wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abubakar ya faɗa, ya ce sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'an ma nasituhu, ya ce na ji wani abu manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ban manta wannan abun ba. Kale ya ce ma qabadallahu nabiyyan, ya ce Allah madaukakin sarki bai taɓa ɗaukan wani annabi ba illa fi mawdu'il ladhi yajibu an yudfana fihi, face sai dai a inda ya rasu a wajen Allah yake bukatan a bisna shi. Yace idfanuhu fi mawdi'i firashihi, saboda haka ku bisna manzon Allah a wajen kwanciyansa a inda ya rasu. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, Imam Al-Albani ya inganta shi. Saboda haka Ibn Qudama ya ce siyanatul lahum an kasrati turaqi wa tamayuzihi lahu an ghairihi. Saboda haka wannan yana gwada cewa tsare wato ainihin mutuncin annabawa da kuma rashin yawo da gawansu. Dan haka abin da yafi zama daidai ya dace da sunna shine a sunna ta Annabi Muhammad, ko da mamaci ya ba da wasiyan a bisina shi a gidansa, to ba za a bisina shi a gidansa ba, a ɗauke shi a kai shi makabartan musulmi. Wannan shine abin da yafi zama daidai. Yana cikin maganganu da Ibn Qudama ya kawo, yake cewa fa in kilan suka ce fa Nabi sallallahu alaihi wasallam qaba, fa Nabi sallallahu alaihi wasallam wato ainihin qabura fi baitihi wa qabura sahibahu ma'ahu. Ai manzo Allah an bisina shi a gidansa, an bisina shi tare da kuma abokansa. Nana Aisha tace kulna, sai mu ce musu qalat Aisha, Aisha tace innama fa'ala dhalika li alla yuttakhadha qabruhu masjidan. An aikata haka ne saboda kada a riki makabartan manzon Allah, a riƙe kabarinsa a matsayin masallaci. Imam Bukhari ya kawo wannan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aikinsa shine kana yadfanu ashabuhu fil baqi, yana bisina wato ainihin sahabbansa ne in sun rasu, yakan bisina su ne a baki. Don haka wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu yana aikatawa. Wa fi'luhu aula min fi'li ghairihi, wato ainihin aikin manzon Allah wanda ya aikata wa sahabbansa shi yafi zama daidai akan aikin waninsa. Wa inama ashabuhu ra'u takhsisahu bidhalik, su sahabbansa sun ga keɓantuwansa ne da haka, saboda haka suka wato ainihin bisina shi. Kuma ya kasance annabawa in sun rasu a inda suke a wajen ake bisina su. Saboda haka ya ƴan uwa, abin da ya kamata shine wato ainihin a bisina mamaci a inda ya kamata shine a kai shi makabarta. Wannan shine abin da ya fi cancanta kuma abin da ya fi dacewa kenan ga hadisi ingantacce. Kamar yadda wasu daga cikin malamai suke fada, suke cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki fa ba'asa wato ainihin alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato ainihin ƙasa ta zamto mai haɗiɗiye ku lokacin da kuke raye kuna tafiya akan ta, bayan kun rasu kuma wato ainihin a can da aje a bisina ku. Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce izhabu fadfinu sahibakum. Manzo Allah ya ce ku tafi ku je ku bisina dan uwanku. Abun nufi ku je ku kai shi ina, ku kai shi makabarta ku bisina shi. To kaga manzo Allah da sai ya ce ku je ku bisina shi a gida. Saboda haka biso a gida ba daidai ba ne. Abin da yafi falala ku ɗauke shi ku kai shi makabarta tare da musulmai ƴan uwansa. Jabir ibn Abdullah ya rawaito hadisi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idfinul qatla fi masari'ihim, ya ce ku bisina wato ainihin waɗanda aka kashe a makwancin su, ku je makwancin su, ku je ku ajiye su, ku wato ainihin bisina su. Wannan shine abin da yafi zama daidai. So saboda haka abin da ya kamata kenan a ɗauki mutum a kai shi makabarta, a ɗauki mutum a kai shi makabarta, wannan kenan. Wannan shine abin da yafi zama daidai. Kamar yadda mazahibul arba sun tafi suka ce al-afdalu an yudfana al-mayyitu fil maqbara, abin da yafi falala shine a kai mamaci makabarta. Wa haza bi ittifaqil mazahib al-fiqhiyya al-arba, dukkanin mazahib sun yi ittifaki akan falalan kai shi makabarta. Na farko al-hanafiyya, na biyu Malikiyya, na uku shafi'iyya, na huɗu al-hanabila. Saboda haka manzo Allah ya kasance sahabbansa idan sun rasu yakan tattara su ne kai su makabarta. Dan haka abin da ya kamata kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira Da ya rawaito yake cewa annar Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum maqabira, kada ku sanya gidajenku su zamto makabarta. Saboda haka ku daina biso a cikin gida. Saboda haka nasiha ne wannan zuwa ga iyalan mamaci, ko da mamaci yayi wasiya akan a bisina shi a gidansa, to yayi wasiyan da ta saba wa sunna, ba za a aiwatar da sunnan ba. Abin da yafi shine ku masa abin da manzon Allah ya ba da umarni. Wannan shine. Saboda haka wannan shine nasiha ta, kuma ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kai wannan nasiha zuwa ga su waɗanda abin ya shafa. Yana cikin abin da ya tabbata daga Bashir Maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da yake ba da labari, yake cewa bainama ana amshi umashi kai ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallama marra bi quburil mushrikin. Yace wata rana muna tafiya tare da manzo Allah sai muka wuce kabarin mushrikai. Fa kala sai ya ce laqad sabaka haula'i khairan kathiran salasan summa marra bi quburil muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce makabattan kafurai, ya sake zuwa ya wuce makabattan musulmai. Fa kala sai ya ce laqad adraka haula'i khairan kathiran. Da ya zo kan makabattan musulmai ya ce wa'annan babu shakka alkhairi mai yawa ya gabata akan su. Wa hanat min rasul sallallahu alaihi wasallama, wato ainihin nazaratan fa iza rajulun yamshi fil quburi alaihi na'alani fa qala ya sahibas sabataini wayhak. Manzo sallallahu har ya hangi wani yana tafiya da takalmi a tsakanin makabartan, manzo sallallahu ya ce masa wayhak, ka cire takalminka. To saboda haka kaga kenan wannan ya gwada cewa musulmai makabarta ake kai su ga nasin wannan hadisin. Saboda haka abin da ya kamata shine a ɗauki musulmi in ya rasu a kai shi makabarta. Ku ɗauki mamacin ku ku kai shi makabarta. Wannan shine nasihan mu. A ji tsoron Allah, a ɗauki mamaci a kai shi makabarta. Kada ku cika masa wato wasiyarsa wadda ya bayar, wadda ya saba wa sunnan Annabi Muhammad. Kuma wannan hakki ne akan malamai wanda suke da alaka da wannan mamaci tsohon shugaban kasa, su fito su faɗa wa iyalan gaskiya, su gaya musu cewa abin da kuke so ku ya saba wa sunnan Annabi Muhammad. Ku ɗauke shi a kai shi makabarta a je a bisa nashi. Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nasiha ta ta gaba ba bayan biso shine masu zuwa ta'aziyya. Akwai bid'a da aka kirkire ta wanda masu kuɗi da masu mulkin ƙasar nan suke gabatar da ita. Shine idan mutum ya zo ta'aziyya an saka wato ainihin abin nan wato record list. In ka zo ka rubuta sunanka da ministrin da kake aiki, can gaba kuma da kuɗin da ka saka ko kuma da wani abu makamancin haka. Wallahi wannan bid'a ne, ba addini ba ne wannan. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani ya karantar da mu, abin da manzo Allah ya karantar da mu shine idan ka je ta'aziyya ka yi addu'a ka bar wajen. Amma a ɗauko record list a saka, wane ya zo daga ma'aikata kaza, shugaban ƙasa kaza ya zo, shugaban ministan kaza ya zo, shi ma ya rubuta sunansa. Wannan bid'a ne, ba addini ba ne, kuma ya saba karantar manzon Allah, kuma al'adan Yahudawa ne, ba al'adan musulunci ba ne, ba kuma karantarwan addinin musulunci ba ne wannan. So saboda haka ya kamata ƴan uwan wato iyalan mamaci wannan saƙon ya kai muku, ku ji tsoron Allah, wayannan bidiyoyin ku watsar da su. Zaman makoki bid'a ne, ba addini ba ne. Duk wanda ya zo aka yi sallah da shi ya tafi ya muku ta'aziyya ya tafi abinsa. Yawa. Amma zuwa ajiye record list, wane ya zo daga ministry kaza, wane ya zo daga Port Harcourt, ya wane ya zo daga Abuja, wane ya zo daga kaza, sunansa yana aiki a ministry kaza, yana aiki a nan, yana aiki a FAAN, shine director na kaza, shine ministan kaza, shine tsohon sanata na kaza. Kuma a can gaba ga list din ya zo yayi ta'aziyya ranar kaza daga watan ga watan kaza ƙarfe kaza, ya ba da miliyan 5, wannan ya ba da miliyan 1, wannan ya ba da miliyan 10. Wannan ya saba wa musulunci. Wannan ya saba wa musulunci, kuma kai aikin riya. Ran tashin alkiyama Allah madaukakin sarki zai ce maka to ka tafi inda ka je ka rubuta list ɗin ka je su baka lada. Shikenan. In kana so ka taimaki iyalan mamaci ka ba su kuɗin mana, sai ka rubuta ne. In kana so dama ka zo ta'aziyan ne dan a san ka zo. Ha, an kai ta'aziyya shikenan ka sauke nauyin da yake kanka. Ka zo kai sallan janaza shikenan ka sauke nauyin da yake kanka. Amma zuwa ajiye list, yawa, wannan ba daidai ba ne. Ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bid'a ne ba addini ba ne. Saboda haka iyalan mamaci wannan saƙon ya kai musu. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya jikan dukkanin musulmin da ya rasu a Najeriya. Allah ya masa rahama. Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Dukkanin waɗanda Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu a cikin wannan wata da wannan shekara suna masu imani, Allah madaukakin sarki ya jikar su. Allahumma ghfir li jami'i mautal muslimin alladhina shahadu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. Wannan shine dan takaitaccen sako na. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki Ya yi rahama wa dukkanin mamata. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum. Allahumma ghafir li abaina wa ummahatina alladhina shahadu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bir risala wa matu ala zalik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.